Wayyo Allah na, na shiga uku na ni Zainab. Wa zai fahimci halin da nake ciki? Wa zai taimake ni? Shin waye zan gaya wa damuwata? Ya Ubangiji, ka fitar da ni halin da nake ciki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Ina kwana, anti?
Lafiya ƙalau, ina gajiya. Kin gama breakfast ɗin?
Eh.
Ina na baby yake?
Komai na haɗa dai nake.
Ok, to ki haɗa namu ki kawo mana, mu a ciki za mu karya yau.
To.
Shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba, da na jin kanka wata rana ba kai ne ba. Zo mu zauna, rayuwar nan ba ta ba.
Baby, ya dai?
Baby, breakfast ɗinka na kawo ma.
Thank you.
You're welcome. Gani nai ne sauri kake ta yi. In ba kawo maka nan na yi ba, bara ka ci ba, kuma yau so nake mai having breakfast da gani sai kai.
Anya kuwa Nadiya ta ce kuwa?
Eh mana, Nadiyar ka ce.
Okay. Let me see. What do we have? Wow.
Baby, ka zauna to.
In zauna?
Alhamdulillah ɗan Ladi, yanzu duk wanda ya kalle ka ya san hankalinka a kwance yake, wallahi ka canza.
Wallahi inna. Wannan yarinyar Umma Salama alheri ce. Wato duk ta bi ta gyara min gidana. Kai hatta ma Nadiya, Nadiya ta canza halinta. Wallahi yanzu inna idan kika ga Nadiya sai kin yi mamaki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai daman kullum addu'a da muke yi kenan. Allah ya kawo mana wannan lokacin da kai ma za ka samu natsuwa ka zauna yadda kowane magidanci yake zama tare da iyalinsa.
Ai inna alhamdulillah. Ai wannan addu'a da kike min Allah ya amsa. Addu'a ta karɓu.
Wallahi daman ɗan Ladi, 'yan kwanakin nan na yi kewar yarinyar nan Umma Salama. Ina son in je in ganta. To amma shu'uman matan nan taka Raliya, wallahi tallahi shi nake tunani. Ba na son zuwa in ga yarinyar nan kwata-kwata wallahi.
A'a inna. Nadiya fa ta canja. Ba Nadiya da kika sani da bace. Kuma dama na faɗa miki zan canja ta wata rana.
To Allah dai isa. Matar taka ce ba a gane gabanta barantana bayanta yadda ka san me. Ni ba san abin da zan kwatanta ta da shi yarinyar nan.
Nadiya inna, Nadiya ta gyaru. Ta gyaru inna. Ai sai kin gane idan ki ma.
To insha Allahu zan je in gano ta. Alhamdulillah, ai haka ake so. Ko da yaushe ana son ci gaba ai. A riƙa zama lafiya. Da abin da mutum yake wanda ba daidai ba yana da kyau wani lokacin in ya gane ba daidai yake yi ba ya dawo kan hanya kuma sai a ci gaba da rayuwa mai kyau.
Allah Ubangiji ya albarkace ku baki ɗaya.
Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adon banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba.
Zainab! Zainab!
Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna rayuwar nan ba tabbas ba.
Zainab! A'a, tashi, tashi. Taso. Wani abin kike yi a ciki ne?
A'a anti, ba abin da nake yi, duk na kammala ko da kwai abin da kike so na miki.
A'a, kin ga wallahi. Zaman gidan ne ya ishe ni ni kaɗai, ba abin, babu kowa kuma babu abin da zan yi. Shi yasa na kira ki ko za ki taya ni hira.
To shi kenan anti.
A'a, haba Zainab, don Allah ki tashi. Ki zauna mana akan kujera. Ke dai Zainab, ban san sanda za ki sake jiki da mutane ba. To me yana sun koyar da kai? Sai ka ce wata ba kowa, ke da na kira ki taya ni hira?
A'a anti, ba haka ba ne.
To yaya ne? Gashi kin ki sakin jikinki? Ina so ki sani, kin fi kowa sanin gidan nan. Mai gidan ma da kansa sai dai a ce gidan nasu ne. Amma sai ki ki sakin jikinki, ki wani kakkama jiki haka? Haba Zainab. Ni da na kira ki taya ni hira sai ki min haka? Haba Zainab.
Assalamu alaikum.
Amin alaiki salam. Ina wuni anti?
Lafiya ƙalau, Zainab. Girki kike yi?
Eh wallahi.
Ai nan ko yana ta ƙamshi. Kin gama ne ko kin kusa gamawa?
Saura kaɗan dai.
To yayi kyau. Ni ma ko ina so in koyi girkin nan. Za ki koya min?
A'a, me zai hana?
To yayi. An jima idan za ki ɗaura dina ki kira ni.
Insha Allah.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adon banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna rayuwar nan ba tabbas ba.
Da alama na ga nasihar da kike wa Nadiya ta fara shigarta.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa na ga kwana biyu kana cikin farin ciki.
Wai ke kuwa Umma Salama in tambaye ki mana.
Ina jin ka.
Wai shin baki da kishi ne?
Ina da kishi mana. Kawai dai ina sarrafa shi ne ta hanyar da ya dace.
Shin wace hanya kenan?
Kyautata maka da kuma son abin da kake so. Sannan kuma da son abin da 'yar uwata take so.
Wato na ji daɗin wannan maganar taki. Sannan kuma na ji daɗin kasancewa da ke a matsayin macen da ta san abin da take yi. Kuma na ji daɗin kasancewa da ke a matsayin matata.
Na gode miki sosai.
Ni ce ya kamata ne wa Allah godiya da ya azurta ni da nagartaccen miji irin ka.
La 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 la, la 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 la.
Ya kamata ka tafi, ka je ka dawo da wuri, saboda ka san Nadiya tana jiran ka.
To shikenan. Mu je ki raka ni bakin mota ko?
Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba, ita duniya.
Ya Allah ka cire min son wannan bawan Allah, domin ba zan iya mallakarsa ba.
Na Allah ne ba na kowa ba, da na jin kanka wata rana ba kai ne ba.
Yanzu idan za mu yi sai mu sa kaman guda nawa magi?
Guda uku za mu saka.
Assalamu alaikum. Aiki yake yi?
Wallahi, ina wuni?
Ko za ki taya mu ne?
A'a, wallahi so nake yi ku gama ma in ɗora nawa.
Kin ga yadda za a haɗa shi?
To wanne za a fara sawa a ciki?
Magin za a fara saka don kin ga baya buƙatar mai da yawa, dama a iya haka za a saka.
Dama akwai wata tunanin da nake yi, Nadiya.
Na me fa?
Na ji daɗi da kika mai da hankalinki kika natsu. Dama haka shine ya dace da kowace macen aure. Na ga ya kamata tun da kowaccenmu yanzu tana girkinta da kanta. Ya kamata a sallami Zainab. Tun da girki ne kuma yanzu kowaccenmu tana yi da kanta.
To ai har yanzu tana da amfani. Tunda ita take mana share-share da mopping.
To in dai ma za mu buƙaci mai aiki, gwara a nema mana bazawara ko kuma dattijiya ya fi.
To shi kenan. Inda kina ganin ba ta da amfani, sai a sallame ta.
Ni dai gaskiya sallamar nata shine kawai ya fi. Ya kamata a sallame ta ta koma gida.
To,
Ko ya kika gani?
hakan ma ya yi.
Gaskiya
Assalamu alaikum. Zainab. Zainab.
Yallaɓai, sannu da zuwa.
Yawwa, sannunki. Zainab, me yake damun ki ne?
Me ka gani? Babu komai.
Kin tabbata?
Eh.
Zainab, kowa ya san ki a da, ya san ki a yanzu, ya san akwai abin da yake damun ki. Idan ma za ki ɓoye wani damuwarki, bai dace ni ki ɓoye min ba.
Yallaɓai, ka kwantar da hankalinka, babu abin da yake damuna.
To shikenan, zan haƙura, amma ba wai don na yarda ba. Amma kuma ina so ki sa a cikin zuciyarki da koma menene ke damunki, ki sa haƙuri a ranki.
Shi kenan yallaɓai, na gode sosai.
Dama mun duba mun gani ya kamata A sallami Zainab tun da kowa tana iya girki da kanta.
A sallami Zainab kika ce?
Eh, a sallame ta ta koma gida.
To sauran aikace-aikacen gidan kuma wa zai dinga yi?
In dai wannan ne, ai ko mu da kanmu za mu iya yi ko kuma a nemo mana wata dattijuwa.
Nadiya.
Na'am.
Da saninki aka yanke wannan hukuncin?
Eh.
Ni ban amince da wannan shawarar taku ba gaskiya. Zainab za ta ci gaba da aikinta a cikin wannan gidan.
To in ma ba za a sallame ta ba, amma dai za ta daina kwana a gidan nan ko?
Kina da matsala da kwananta ne a cikin gidan nan? Babu inda Zainab za ta je. Tunda dai har tana da ƙwararan dalilai na zamanta a cikin wannan gidan. Kuma mahaifiyarta ta amince mata da ta zauna a cikin wannan gidan, saboda haka babu inda za ta je. Kuna ji na ko?
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove naku ne, namu ne.